Farko dai mun gani na cewa tsohon ministan Niger, tsohon ministan harkokin waje, tsohon ministan energy Ibrahim Yakuba an sake shi. Wannan mutum ne wanda ya yi watanni da yawa da aka kama shi, musamman ma tun da aka yi juyin mulki lokacin yana ƙasashen waje bai dawo ba, aka sa shi cikin mutanen da ake neman su don sun so su tada tarzoma a cikin Niger. Yana sabkowa Niger aka kama shi aka rufe shi, sannan kuma yana cikin mutanen da aka bar su suka koma gidajensu bayan wasu 'yan watanni. Sannan sai muka ga an sake kama shi da tuhuma ma wanda ta yi hadari na cewa an kama wani mutum wanda ya ce shi bokan Ibrahim Yakuba ne, kuma wai suna kashe mutane, suna ɗaukan jinin su, suna tsahi da su da sunan Ibrahim Yakuba. Wannan tuhuma ce mai hadari. Sai muka gani kai tsaye jiya an saki Ibrahim Yakuba ya koma gidan shi. Anan ya kamata mu yi maganan Niger da system kinmu, juridic system kinmu na shari'a. Bai kamata a mai da shari'a siyasa ba. Tuhumar ƙarshen nan da aka ma Ibrahim Yakuba ba tuhuma ba ce wai da za a ce an sake shi ba tare da an zo an yi wani dogon bayani ba, an faɗi gaskiyan abin da ya faru. Tuhuma ce wanda a wurin idan ina tune har da ministan shari'a sai da ya hito ya yi bayanin wani abin da ya faru. A ce yanzu kawai an saki mutum da aka tuhume shi da mugun abu a cikin Niger, abu ne wanda shari'a mu kenan siyasa ne daman kawai aka mai da abun aka kama shi, ko kuma shari'an tamu wasa ne ake da ita. Fatan da muke zamanto cewa shari'ar Niger ba mujali bane na wasu wasa na siyasa. Tun lokacin muka ce idan wannan abun ya tabbata Ibrahim Yakuba ya yi wannan mugun abu na tsafi da jinin mutane, to shari'a ta yi aikinta. Idan kuma an yi bincike an ga bashi da komi, a bashi ya tafiyan shi. Amma duka watannin da ya rufe babu wani bayani da ya hito, babu wani hukunci da muka ji an yi, babu wani zuwa justice da muka an yi. Kamata yi justice mu ta dan yi respectan dan Niger, ya zamanto kuma ita ma justice ta yi respectan kanta na cewa su yi aiki da gaske, ba kawai su zama instrument ba da ake aiki da su ta harkokin siyasa don a kumtata ma wani ko kuma don a saki wani. Abu ne wanda bai kamata a ce justice tana yi ba. Da fatan justice mu za ta kare irin wannan abubuwan wanda yake bata mata suna kuma yake bata musu confiance da suke da tsakanin 'yan ƙasa. Mali da Burkina Faso sun hiddo bayani sun maida ma ƙasar Amurka ita ma na cewa da Amurka ta hana ma duka 'yan Mali da 'yan Burkina bizan shiga Mali da Burkina Faso, su ma suka ce haka. Kamar yadda ka buge ni, ni ma haka na buge ka. Sun hana ma duka wani ɗan Amurka samun bizan shiga ƙasashen su, bayan mun gani satin da ya huce na cewa Niger ita ma ta ɗauki wannan matakin. A nan muke son kuma mu ƙara maganar communication namu na Niger. Mali da Burkina Faso sun hido bayani official, ga sunan kuna gani, daga minister kin suna Affaires étrangères. To Baba Chani ya ce idan muna son bayanai na kirki, mu riƙa bin su ta hanyoyi official namu na Niger. A yanzu maganar da muke, hanyoyi official namu na Niger da ya kamata mu samu labari su ne ORTN, ko kuma musamman ma harkokin Affaires étrangères, ministan Affaires étrangères, ko kuma page kin CNSP a Facebook, ko kuma chaîne su a bisa WhatsApp. Su ne wuraren wanda muke iya samu labaru. Amma duka wa'annan wuraren gaba ɗaya babu wani inda suka yada wannan magana na cewa ita ma Niger ta ɗauki decision ta maida ma ƙasar Amurka. Kullum sai a ce wata majiya. Muke fatan cewa ma'aikatan da ake sa su suna secretariat ko kuma suna dirigeant wasu page mu na ƙasa na réseaux sociaux, to su kama jikinsu don Allah su yi aikin su, tunda bai kamata a ce ba information yanzu in dai information ne na Niger kake nema, sai ka yi ta bincike, ka yi ta wahala. In ka yi sa'a ka san wani ka tambaye shi menene ya faru, kuma ba zai taɓa yiwa ba a ce ka san kowa a cikin kowane institute ko kuma a cikin kowace minister wanda zai baka labari. Nan muke fatan a ƙarfafa kanokinmu na samun labari daban-daban. Burkina da Mali kai tsaye suka hiddo bayanan su official, na Niger har yanzu mun kasa samun bayanin official. A ƙarshe dai abu ne wanda ya kamata mu jinjina ma ƙasashen AES cikin diplomasi da suke, a ce ƙasar Amurka ce da kanta da ta tsone musu ido, su ma suka tashi suka tsone mata ido. Kuma irin wannan decision kin ita ce take yi ma ƙasashe valeur, ita ce take yi ma ƙasashe girma a cikin duka duniya gaba ɗaya, na cewa cikin diplomasi dai ka daina ɗaukar raini. A Niger kuma mun gani a Niamey le 30 jiya da 31 yau ana taro tsakanin latijawa da matasa. Abu ne wannan da za a zamna ake shawarwara don su latijawa su yi gidan matasa, su ma matasa su faɗi koke-koken su da ya kamata a zamna a shawarta, don Niger ƙasa ce fiye da kashi 70 matasa ne ƙasa shekara 25. Kenan Niger ƙasa ce ta matasa, dole dole ana so ko ba so sai an kula da matasa don Niger kimu ta ci gaba. Kiran kullum da muke a irin wannan taron shine na cewa a yi consider matasa da gaske kuma a yi adalci. Idan an yi ma matasa adalci, su ne za su kare ƙasa, su ne za su gina ƙasa, su ne za su noma ƙasa, su ne za su jagoranci ƙasa. Goban da muke so ta yi kyau, idan an kula da matasa, an yi musu adalci, an ba su guide na kirki, wannan shine zai samu mu ci gaba. Kuma guide ga matashi kamata yi su manyan su riƙa yin shi for example, ba kawai a cikin discours ba. Guinea Conakry da zaɓen shugaban ƙasa da aka yi shi na 28 ga wannan wata, General Doumbouya, kamar yadda muka sani ba wani canji bane, ya ci zaɓe da kashi 86.72. Demokrasiya ga ta nan tsantsa sun yi ta.
Guinea Conakry muke yi musu fatan alheri da fatan Dumbuyan nan, tunda shekarun da ya duka da ya yi a transition kinan ya rasa wata direction zai yi. Wani bin yana sai da yawo, wani bin baya sai da yawo, wani bin yana tare da NIS, wani bin baya tare da NIS, wani bin yana tare da France, wani bin baya tare da su. To da fatan yanzu da aka zaɓen shi na hankalin shi ya kwanta, ya kama kuma ya gyara ƙasar Guinea, su ma su samu su bunƙasa arziki su ci gaba. Ƙarshe, abin da yake faruwa tsakanin ƙasar Saudiya da ƙasar Emirates. So, ƙasar Saudiya ta je ta kai hari a wani port a cikin ƙasar Yaman, wanda ta ce kayayyakin yaƙi ne wanda ƙasar Emirates ta aika ma Yaman don ta halbi Saudiya. Kuma Saudiya ta ce ta ba Emirates awa 24 don ta hidda duka kayayyakinta daga cikin Yaman. Su ma Yaman daga wajensu da aka kai musu wani harin, sai suka ce ma Emirates ta tashi ta tafiyanta. Har a cikin bayani wani babban sojin ƙasar Yaman ya hito ya ce Imarat ta sa ta shawara da su wai don su je su kai hari a wannan sabon ginin da ake yi na Neom, wanda projet ne na kusan dala miliyar 500 suka sa. Wai Emirates ta nemi wayannan sojawan na Yaman su je su kai hari a wannan wurin na Saudiya. Abu ne wanda mai matuƙar haɗari. Abu yanzu yana nan cikin zafi, cikin rikici tsakanin musamman ma Emirates da Saudiya. Larabawa sun saba, ba son junansu suke ba, abu ne ba sabo ba, kullum suna cin kansu. Mutanen da ya kamata a ce yau idan Larabawa suka haɗa kansu za su yi dukka wasu mutane ƙarfi a duniya, amma ga sunan suna yaƙi tsakaninsu da juna. Kawai suna zama ne suna discourse su ma idan sun zamna a Arab League su cikin taron su.